والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah madaukakin sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan rana ta Lahadi, ranar da muke karanta wannan littafi wanda Sheikh Muhammad Al-Bashar ya nazzama shi, wanda ya samu shuruh da yawa. Daga ciki akwai Misbahus Salik, akwai Sirajus Salik, amma nassin duk iri ɗaya ne, sai dai sun sha bamban a bayanai, kuma shuruh ɗin ba su kenan ba, akwai wasu ma da yawa. To alhamdulillah, muna wannan karatu a masallacin Juma'ar Izala da yake amsa suna a Sheikh Sa'idu Hassan Jingir da ke Gombe Line a birnin Gombe a jihar Gombe a ƙasar mu Najeriya. Ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da Allah ya nufi a Sheikh Ismail Idris da kafawa shekaru fiye da 40, Allah ya cika malam. Daga cikin wa'azuzzukan malam shahararru akwai wa'azin da ya yi a 1983 a birnin Ganye a jihar Gongola. A wancan lokaci inda malam ya yi wa'azi a kan Shi'a tana shigowa Najeriya, Allah ya ji malam. Ya ce har yanzu ba a gane ba ne? Ta Allah ya sa dai yanzu zuwa yanzu an gane. To alhamdulillah, jagoran wannan ƙungiya Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, muna addu'a Allah ya masa taimako da kariya da dukkan mataimakansa, malamai, gudanarwa, agaji da sauran dukkan masu taimakawa wannan tafiya, masu taimakawa da ilimi da dukiya da hikima da basira da matsayin da Allah ya ba su. Allah ya musu taimako da gudunmuwa da kariya tare da mu gaba ɗaya. Allah ya karɓa mana ayyukanmu, ya yafe mana kurakuranmu. Yau muna 22 ga watan Al-Muharram 1441, 22 ga watan tara 2019, kamar yadda ake kaddara haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam. Alhamdulillah, yau za mu ci gaba da inda muka tsaya. A inda muka tsaya, shimfiɗa ta bayanan fikihun musulunci, mun ce akwai fikihun Madina da rijalu. Muka ambaci wasu daga cikin manyan sahabbai, muka ce iliminsu ya yi kama da na juna, kuma ya bisu ba'aduhum min ba'dhin. Waye ma da wa malam, waye da waye ma? Muka ce akwai wasu sahabbai guda kaza, yushbihu ilmuhum na wa hum a faɗa min uku uku. Sai ban tambaye ka ba. Haba. Na ba ban faɗa haka ba. Ina wanda mai karambani? Faɗi. Eh, ban faɗa haka ba.
Abi Musa al-Ash'ari.
Ina wani?
Akwai Zaidu ne.
Ba shi ba. Akwai Zaidu kawai shine amsa.
A'a.
Ba Zaidu ba ce ba Zaidu.
Akwai Ali bin Abi Talib, akwai Zaid.
Akwai wa?
Akwai Zaid.
Akwai wa kuma?
To ya inda nake.
Malam, waye? A na'am, ai na'am, Allah ya maka albarka sau miliyan 2. Saboda sauran ba, saboda waɗannan sahabbai mu riƙe, na ce ku riƙe a ƙwaƙwalwa cewa dukansu malaman Madina ne, kuma iliminsu yana kama da na juna, fatawoyinsu suna kama da na juna. Sannan muka ce akwai wasu guda uku su ma. Wa zai faɗa musu waɗancan uku na abin da kai ba? A gaba gaba, in babu a gaba gaba, a baya baya. To faɗi wannan, in dai ba karanta kake ba, to mu je Ubay ibn Ka'ab. Allah ya muku albarka duka gaba ɗaya, da wanda ya amsa da wanda ya kasa. To, muka ce waɗannan bayan Allah iliminsu yana kama da juna, ya fita su ba'aduhum an ba'd. To muka ce akwai ƙarin bayani akan wannan. Abu Zarrin Ghifari radiyallahu anhu ya ce, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul inna Allah wada'a al-haqqa ala lisani Umar yaqulu bihi. Inna Allah wada'a al-haqqa ala lisani Umar yaqulu bihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya ce Allah ya sa gaskiya a harshen Umar, da ita yake magana. Ya kaga wannan shaida? Yanzu da wani zai zo tsautsayi ya ɗebe shi ya zagi Umar, sai mu ce to da shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wani yayi gabar, wani yayi yamma, wani yayi wuta, wani yayi aljanna. Shi ko Annabi sallallahu alaihi wasallama dama dan aljanna. Kaga wanda yayi musu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama musamman akan irin wannan al'amari, to fa wuta ce makoma. قال عبد الله بن مسعود رضي الله عنه: لو وضع علم أحياء العرب في كفة وعلم عمر في كفة لرجح بهم علم عمر. Da za a sa ilimin al'ummar Larabawa a tafi ɗaya,
A sa ilimin Umar a tafi ɗaya, da ilimin Umar ya rinjaye su. المؤمنين هو زيد بن ثابت. علم الأحكام والحلال والحرام. Aisha radiyallahu anha mun sani.
Da Urwa ɗan Zubairu, an gane ko? Wal Qasim ibn Muhammad wa Ubaidillah ibn Utba ibn Mas'ud, wa ha'ula'i humul fuqaha as-sab'a. Waɗannan su ne wato malaman fikihu guda bakwai. Wa in waqa al-ikhtilafu fi sabi'ihim, duk da cewa akwai saɓani wurin na bakwai ɗin, fa'addahu ba'dhum, cewa Salim ibn Abdullahi ne Ibn Umar, wa ba'dhum Aba Salama, wasu suka ce Abu Salama ne na bakwai ɗin, ibn Abdurrahman badalan min Abi Bakar ibn Abdurrahman, a maimakon Abubakar ɗan Abdurrahman. Wa nuzara
Qubaisa, wanda suke kinin waɗannan kuma ne Qubaisa ibn Zu'aib wa Abubakar ibn Abdullah wa Abubakar ibn Muhammad ibn Amr ibn Hazm wa Alqamah ibn Waqqas wa Abdul Malik ibn Marwan wa Umar ibn Abdul Aziz. Wa qad ta'athara ha'ula'i bil fiqh al-madani, wa qad ta'athara ha'ula'i bil fiqh al-madani. Waɗannan bayin Allah duk da muka ambata sun tasirantu da fiqhun Madina, sun tasirantu da fiqhun Madina. Wa insha Allah ta'ala za mu zo a darasi na gaba mu karanta fiqhun Madina a zamanin tabi'ai da suka yi gwagwarmaya da Imamu Malik rahimahullah ta'ala, kuma mu ga ina ne
ilimin Imamu Malik ya kai, a gun suwa da wa ya yi karatu, da ya yi karatun suwa da wa suka ba da shaidar iliminsa, sannan bayan an ba da shaidar iliminsa suwa da wa ya zauna ya koyarwa, almajirai kenan. Da yardar Allah za mu ga wannan a darasi na gaba. Yanzu za mu shiga littafin da sunan Allah. Akwai littafan nan na da ake wanda ba saya ba tukun. Ina so in ɗan yi haka, ba komai ba shi kawai ma. Yawwa, yawwa, ga wata nan. Allah ya saka da alkhairi. To, ina za mu tashi ya jama'a? Shafi 11, kuma irin nawa ne ko? To, qala Shaykh Muhammad al-Bashar fi nazmihi: wa kaunuhu hayyan muridan qadira wa mutakalliman sami'an mubsira wa aliman jalla 'an at-tamthili والطبع والتعليل والتعطيل واللون والطعم وجسم أو أرض، وما على الله أمور تفترض، وكل ما جاء بلفظ يوهم أوله أو قل فيه ربي أعلم، والقدر اعلم خيره وشره بأمره وحلوه ومره، ما شاءه كان وإلا لم يكن، إذا قضى أمرا يقول كن يكن، ويغفر الذنب سوى الشرك لمن يشاء، والتوبة فرض فالزمن، وشرطها من ذنب أن يقلع من فوره، والعزم أن لا يرجع، ورد ظلم ممكن والندم، وباجتناب الإثم يمحى اللمم، ومن يمت ولم يتب عن وزره فوض إلى الله جميع أمره.
Alhamdulillah. Wani ya karanta mana sai mu fassara. Jayyid. Hakaza o ba komai, ba sai an ƙara ba. To,
wa kaunuhu hayyan, kuma kasancewar Allah rayayye, rayayye, rayuwa irin tawa, kai ma rayayye ne ko? Ga kanan kana magana, kana cin abinci, kana karatu, kana sallah, kana kaza, saboda kai rayayye ne. To rayuwar Allah ba irin ta ɗan adam ba, ko ba haka ba? Allah subhanahu wa ta'ala hayyan, Rayuwa abadiya, azaliya, ba irin ta ɗan adam da wataran baya nan, wataran baya nan. Wani yana ba da misali, wani an nemi taimako ya ce shi ya ƙaurace masallaci kaza don kar ya ba da taimako, kuma yana da abin bayarwa, kuma yanzu ya mutu. Na ce a'a, na ce ba ga irin ta ba. Ai da wannan da zai more dai kar ya mutu. To Allah ya kiyaye mu. Ta muridan qadira, Allah muridi ne, ma'ana yana aikata abin da ya yi nufin aikatawa. Abin da ya yi nufi ba mai ce masa tsaya, ba irin naka ba ne. Naka wataran ko uwar gida in ba ta ga dama ba, in ta ce mai gida kar a yi kaza, sai ka ce to na ji, kuma aikatawa za ka yi tsaf, ko ba haka ba? To wannan shawara ce in ji Malam Ali. Ƙadiran, Allah mai iko ne. Ƙadiran, Allah mai iko ne. Wannan baya neman dogon bayani ba, domin saka ce ai abin nan sakatare general na United Nation ma mai iko ne, to shugaban ƙasa fa na wata ƙasa mai iko ne, to gwamna fa, ciyaman fa, mai anguwa fa, mai martaba fa, hakimi fa, waye fa, ba suna da iko ba? Alƙali yana da iko. Amma duk waɗannan ikonsu akwai iyaka, ko babu? Ya ce daga wuri kaza zuwa wuri kaza shine anguwar wane, da ya shiga inda ba nasa wace ka ci iyaka. To haka a ƙaramar hukuma, haka a jiha, haka a ƙasa. Ashe ikon da ba na Allah ba iko ne mai iyaka kuma mai lokaci. Da ƙasa kaza mulkin wane ne ce, yanzu kuma ba haka ba, haka ne? To haka za ka yi ta lissafi, wanda ba Allah ba ikonsa takaitacce ne. Wa mutakalliman, Allah mai magana ne. Wa kallama Allah Musa taklima. Allah ya yi magana da Annabi Musa kai tsaye, ba wasu ɗan Jibril. Saboda haka Allah mai magana ne. To maganarsa irin taka mai harufa, irin taka mai wani lokaci ka yi magana ƙasa-ƙasa, ka yi sama-sama, wani lokaci kuma maganarka in ka yi iyakacin wanda suke kusa su suke ji. Maganar Allah kuma in yayi kowa sai ya ji, in dai ya yi wa mai jin zai ji. Annabi Musa alaihi salatu wassalam kai tsaye ya yi magana da Allah subhanahu wata'ala, saboda Allah ya so ya yi magana da shi, amma da bai so ya gan shi ba, bai gan shi ba, ko ba haka ba ne? To saboda haka Allah subhanahu wata'ala mai magana ne, sami'an, mai ji ne. Allah yana ji, ba ji irin naka in kana nesa ba za a ji maganarka ba, ba irin wannan ba. Yanzu haka a gidanka ana wata hira, me suke faɗa? A baka ji ko? Yawwa, to naka jin ashe yana da tazarar da zai daina aiki. Jinka yana da tazarar da zai daina aiki, amma jin Allah ba shi da wannan tazarar. Mubsira, Allah mai gani ne. Gani irin naka a'a, irin naka yanzu nan sai da tabarau fata fata fata, kowa ya sa tabarau, suna nan duk sun sa. To amma dogon nisan kwana ne, domin wani yana sawa da wuri, wani kuma baya sawa da wuri. Yawa kuma ko ka cire sai ka mayar. Ka ji ikon Allah kenan. Ko ya cire sai ya mayar in yana so ya karatu, ko ya cire tabarau in sai ya mayar da ya karatu. Haka ne ko ba haka ba ne? Dama da tabarau da ƙara hasken tocilan ai ɗan juma ne da ɗan jimmai. Jama'a, Ba gara ba ka sa tabarau. Allah ya sa mu cika da imani. Duk wanda kaga yana tafiya to zai gaji. To in ya gaji sai ya huta. Yawwa. Allah ya sa mu cika da imani. Wa aliman jalla ani tamthili. Allah alim ne. Ilimin Allah da kalmominsa ba wanda ya san iyakacin yawansu. Walau anna ma fil ardi min shajaratin aqlamun wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurin ma nafidat kalimatullah. La ilaha illa inna Allah azizun hakim. Aziz, in ba aziz ba waye? Hakim kuma, in ba hakim ba waye ya isa da wannan? La ilaha illallah. Yanzu ko nim ɗin gidanka kawai aka ce a yi alƙalami da shi, da ruwan randar gidanku shine tawada, abin da za a rubuta kaɗan ne. To ilimin Allah ba shi da iyaka, sai shi ya san kayansa. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim, ba alim ba, alim, alim fa'il wa fi'latin.
Karan gamba ɗaya zai rubuta Alƙur'ani har da wasalinsa kuma bai ƙare ba.
Eh, karan gamba, kaji misali daga manya. Allah ya saka da alkhairi. To, jalla ani tamthili, ya girmama a wurin a kwatanta shi da wani abu, a ce misalin wani kaman Allah, ina. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa sami'ul basir. Wa tab'i, Allah ba za ka ce ɗabi'a ce ta samar da shi ba, dahariyuna, in hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa dahar. Nature, wai haka kawai nature ne yake yin abubuwa. Ina fata an gane. Wa ta'lil, Allah subhanahu wa ta'ala ba wata kalma ce, wata illa ce ta samar da shi da babu ba. Misali, illar da ta samar da mu, da babu mu duka, amma ai muna tsatson Annabi Adam. Lokacin da ya ɗauki alkawari tsakaninsa da Allah zai bi Allah, alastu bi rabbikum? Qalu bala shahidna. To a tun lokacin muna tsatson Annabi Adam. To da muka zo muna can alamul musli, in ji malaman falsafa. To da aka zo Hawwa'u ta haifi 'ya'ya, aka yi aure, ko ba haka ba? Bayan Allah halitta ta daga jikin Annabi Adam, suka haifi 'ya'ya, aka yi aure, aka yi ta haihuwa, aka yi ta haihuwa, wa bassa minhuma rijalan kathiran wa nisaa, rijalan kathiran wa nisaa kathirat, wa nisaa kathirat, ba sai an faɗa ba. To da aka zo, illar da ta samar da mu, mu ce 'ya'yan Annabi Adamu Kabila da Habila, illar da ta samar da su, Allah ne ya haɗa Annabi Adamu da Hawwa'u. Namiji kaɗai baya haihuwa, mace kaɗai ba ta haihuwa, haka ne? Sai waɗanda Allah ya halitta kuma ya yi bayani a can. Annabi Adamu shi kaɗai aka halicce shi, sannan Annabi Isa alaihi salatu wasalam da uwa ba uba, hakaza. Inna mathala Isa inda Allahi ka mathali Adam, khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. To a nan karkace samuwar Allah ta wata illa irin ta auren babanka da mamanka, shi yasa aka samar da kai. Allah haka yake dama. Ina fata an gane wannan. Na'am. Wa ta'til, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ba mu'attal ba ne, zatinsa, sifarsa ba ta da ta'til. Ta'til shine a samu zatin Allah subhanahu wa ta'ala ba shi da wata sifa daga cikin siffofin kamala, ta wofinta daga siffofin kamala. Yanzu sifar ilmu, ta ka ce sifar ilmu mu'attala ce daga Allah?
Ba mu'attala bace. Sifar ilimi da muka ambata, sifar sam'u fa, sifar basaru fa, ba mu'attala bace, tasa ce. Mu'attal wofintar da abu. Wa idhal isharu uttilat, uttilat. Mun gane jama'a? Wal launi wa ta'ami wa jismin aw arad. Wal launi, ya ce Allah yana da launi kaza, fari ko baki ko ja ko kaza, abadan. Wannan sai dan adam, wannan sai halittar Allah. Ce wannan raƙumin ja ne, wannan raƙumin baki ne, wannan tunkiyar fara ce, wannan akuyar ja ce, wannan saniyar baka ce ko kaza, wannan dabba kaza ko wani abu ko ɗan adam, dukkansu kowanne da launinsa. Wannan halittaccen abu ne yake da launi, amma Allah subhanahu wata'ala ba shi da launi. Wa ta'am, Allah bai da ɗanɗano. In ka sa suga ka ji zaƙi, ai ka sa suga ne a bakinka shi yasa. Idan ka sa namijin goro ka ji ɗaci, ai namijin goro ka sa. Wa jismin aw arad, Allah ba shi da jiki, zatinsa subhanahu wata'ala ya daidaita a al'arshi. Amma waye zai ga yadda yake zaune akan al'arshi? Sannan zatinsa din zaka iya taba shi? Aw ard, ko kuma ya zama wani fili ne haka. Ardu shay'i ka ce falali, asalin ardu faɗi, faɗi, faɗin Allah ya yi kama ina ina da ina. Allah subhanahu wata'ala shine ya ce wa jannatin arduha as-samawati wal ard. As-samawati wal ard, faɗin sama bakwai da ƙasa bakwai, wal ardu mithlahunna, faɗin aljanna. To zaka ce Allah faɗinsa kaza? Babu. In gane ya jama'a? Wa ma ala Allah umurun tuftarad, ba wasu al'amurra da ake wajabtawa Allah, babu su, ba abin da yake wajaba akan Allah. Kamar yadda muke wannan amsa ake baiwa wasu irin mu'tazilawa, suke ce ai wajibi ne Allah ya turo manzo. A ba wajibi akan Allah, sai ya ganin damarsa, falala ce. A cikin al'amura na yau da kullum kana da falala, kana da wajibi. Idan ka sa ɗan kwadago ya nome maka gona, kai lada da shi 10,000, da ya gama noma yadda ka ce a yi, kun sa a ka'idar kwadago na noma da sauran ayyuka da ake yi, in aka bi shari'a to ba matsala. Don abin da ya kamata ko ya wajaba ga mai gona ya kwatanta irin noman da yake so a yi masa, ko ya yi kunya ɗaya in zai iya, ko ya fara ya yi duk inda ciro ya yi ciro, inda karkaɗe ciyawa ya karkaɗe, ya rage kaza ya yi kaza, ya ce irin wannan noman nake so ka yi min, a nawa za ka nome min, ko kuma a nawa za ka yi min kunya ɗaya. Wannan ita ce ka'ida, domin noma ba iri ɗaya ba ne. Saboda haka za ku yi ta faɗa da masu ƙwadago, shi haka ya iya, kai kuma ba haka kake so ba, ko kuma a jahilce kuka yi maganar, ba wanda ya yi ka'ida da ɗan uwansa. Idan ya yi maka noma daidai da yadda ka ce a yi maka, sai ya kawo dubunsa 10 ka bashi, sai ka ji daɗi ka ce kai zo da Allah ga 1,000 ka hau a caɓa. Wancan 10,000 wajibi ne sunansa, wannan 1,000 sunansa falala, ba tilas ba ne. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ba wanda ya isa ya ce dole ya yi kaza, ko kuma wani ya hana shi yin kaza. Jama'a mun gane wannan? Shine ya ce wa ma ala Allahi umurun tuftarad. Yabewa me ithabatul muti'i, ithabatul muti'i, baiwa mai da'a ga Allah lada, ganin damar Allah ne. Ina fata an gane. Shi yasa idan kai mai kyau baka kare shi da komai ba, in kai mummuna baka cuce shi da komai ba. Allah sa mun gane. Wa kullu ma jaa fi lafzin yuhimu aw wilhu aw qul fihi rabbi a'lamu. Duk wani abu da ya zo da lafazi Da yake nuna rudarwa ta cewa kamar yadullahi fawqa aydihim, arrahmani ala al'arshi istawa, fa innaka bi a'yunina awwilhu. Kai masa tawili ka ce yadullahi fawqa aydihim ay quwwatuhu wa qahruhu fawqa quwwatihim, aw qul rabbi fihi a'lamu, ko kuma Ubangiji na shi ya fi sanin me yake nufi da wannan. Ka huta. Shi yasa fawatihu suwar hurufu tahajji, fawatihu suwar alif lam mim, Allahu a'lamu bi muradihi. Ka huta. Ina fata an gane. To haka istiwa'ul ar-rahman 'ala al-arshi, to nan ma shi ya san irin daidaitar da yayi a ruwanka. Tunda Imamu Malik ya ba mu yadda za mu faɗi amsa in wani ya tambaya. Istiwa'u ma'lum wal kayfiyya majhula wal imanu bihi wajibun was su'alu anhu bid'a. Shike ba an gama ba, shikenan sai mu tsaya a nan. Sai ce awil aqul fihi rabbi a'lamu, ko ka yi ta'awilin sa ka ce kaza quwwatuhu kaza, ko kuma ka ce Allahu a'lam bi muradihi bi dhalik. Wal qadara a'lam khairahu wa sharrahu bi amrihi wa hulwuhu wa murruhu. Wal qadra, kaga kaddara, i'lam ka sani, kaddara khairahu wa sharrahu, alherinsa da sharrinsa, bi amrihi, da umarnin Allah ne. Wa hulwahu wa murrahu, mai zaƙinsa da mai ɗacinsa. Saboda haka idan muka zo wani rukunan imani, an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa an tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi. Arkanul imani sitta. Saboda haka ba wanda ya san wato al'amari kamar wanda wala yunabbi'uka mithlu khabir, wala yunabbi'uka mithlu khabir, ba wanda zai baka labari kaman ƙwararre masani. Saboda haka dole kai imani da ƙadara khairihi wa sharrihi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna kulla shay'in khalaqnahu biqadr, biqadr. Yawanci an fi yadda da ƙaddarar khairu, amma sharru sai ya ɗora wani. Yawanci ba haka ake ba jama'a. Amma khairu ya ce a ba khairu ka ai wani ne, Allah ne. Amma sharru sai ya ce wani ne ya yi samar hannu. Ai ta kame kame. To kuma yadda kai imani da khairi in ya same ka daga Allah, to kuma sharri in ya same ka haka Allah ya kaddara. Kun gane kaddara ko? Haka Allah ya kaddara, amma ba shi ya umarce ka da yin sharri ba, kaddara maka yayi, kai kuma ka aikata, kuma dama ya san za ka aikata. Ba ra'ayin ƙadariya ba da suke cewa aiki sai ya bayyana sannan Allah ya san shi. To sai ƙadariya, na faɗa a nan kwanaki, ƙadariya wanda aka tsire shugabansu a Sham a ƙofar gari, wanda aka ce shine jagoran wannan fikira. To hulwahu wa murrahu, na'am. Sai ya ce ma ya sha'u kana wa illa lam yakun. Abin da ya so ne yake kasancewa, in bai so ba lam yakun, bai kasance ba, ba zai taba kasancewa ba kuma. Dan gane?
Idza qada amran yaqulu kun yakun. Ce bainan nun, bainal kafi wal nun, kun fayakun. Innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Sai yayi ta zama, sai yayi ta kun fayakunu. Shi kuma an ce masa kun, kalma harafi biyu, fayakunu, shi kuma sai yayi ta zama abin. Kaga yayi ta zama baka san sau nawa ba. Wa yaghfiru dhanba siwal shirki liman yasha'u. Wa yaghfiru dhanba, Allah yana gafarta zunubi, siwa shirk, in dai ba shirka bace, liman yasha'u, ga wanda ya so. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Wat-tawbatu fardun falzaman. Wat-tawbatu fardun falzaman. Tuba farilla ne, ka lizimce ta kawai. Wa sharɗuha min dhanbihi an yuqli'a. Sharaɗin tuba ya ciru daga zunubin take. An yatruka al-ma'siyata fi sa'atiha kenan, in kana mutalabbisan biha, min faurihi, a cikin gaggawarsa. Wal azmu alla yarji'a, kuma yayi niyyar ba zai sake komawa kan zunubin da ya tuba din ba. An gane? Wa raddu zulmin mumkinin wan nadam. Raddu zulmin, raddu zulama kenan. In kana haqqan lil adamiyyin fa alayhi an yarudda huquqahum ila al adamiyyin. In haƙƙi na ɗan adam ne, ya mai da haƙƙi zuwa ga ɗan adam. Amma wanda ya sayi giya da kuɗinsa ya sha, bai kwata bai yi komai, bai kwaci wani abu ya yi giya da shi ba, ya sha, to shi wannan Allah ya saba, bai cici kowa ba. Amma wanda ya zalunci wani da dukiya ko da jiki ko da wani abu, to shi wannan haƙƙin ɗan adam ne. To raddu zulama yana cikin shuruɗu taubati. Matuƙar abin da ka zalunta ɗin za a iya mai da shi, za a iya mai da shi kamar abu ne mai jiki, irin dabba, irin kuɗi, irin kaza, to wajibi a mayar. To idan kuwa mifiliyi, abin da yake da misali tamka, kamar misali ka ƙwace wa wani tinkiya yar shekara kaza, ko akuya, ko kaza ko kaza, ko buhun masara, mithili akwai, zaka iya samuwa irinsa, to ka nemo ka kawo, ba kuɗi zaka biya shi ba. Irin abin da ka zalunce shi, shi zaka bai, sai in shi ya yadda, kai ka yadda za a ba da wani abu a madadin wannan, in kun amince ya yi. Amma abin da ka zalunci mutum shi zaka mayar masa. To idan kuwa mutum ya cuci wasu, ya cuta, ya yi cuta, ya yi cuta, sai ya zo ya yi nadama ya tuba, to ga abubuwa da yawa a kansa kuma ba shi da abun biya. Sai aka ce ya fuskanci Ubangiji subhanahu wata'ala, ya yi iyawarsa, ya ta ibada, yana istighfari, yana dukkan abin da Allah ya umarce shi da yi gwargwadon ikonsa. Idan Allah ya so zai sa mai zunubin ya yafe masa ranar kiyama, ko da ya mutu, ko da ya mutu. Kun gane jama'a? Amma fa sai ba shi da abin biya. Yawwa, kar mutum ya ce ai in dai haka ne to mutum zai yi ta salatin annabi, ya ce ba zai biya ba.
Ba wani tawili bayan wannan.
Wa cewa?
Bayan wannan maganar da kai.
Cewa tawili wane iri?
Ya ta ibada, ya ta ibada.
In ya rasa abin biya.
Yawa, idan ya rasa.
Ya rasa abin biya kuma haƙoƙi da yawa a kansa, sai ya yi ta ibada, ya yi ta ibada. To a nan a ƙarshe Allah subhanahu wata'ala zai sa mai haƙƙin ya yafe masa. Shine. Na'am. Ina ya ce? Wannadamu, haka kuma ya yi nadama akan aikin da yake yi mummuna. Wa bijtinabil ithmi yumhal lamam. Idan an nisanci manyan zunubai za a yafe ƙananan. Alladhina yajtanibuna kaba'ira al-ithmi wal fawahisha illa al-lamam inna rabbaka wasi'ul maghfira. Saboda haka as-salawatul khams, as-salawatul khams wal jum'atu ila al-jum'ah wa ramadanu ila ramadana mukaffiratun lima bainahun idza ijtanibatil kaba'ir, idza ijtanibatil kaba'ir. Kaga ashe abin da yake kankarewa din saga'ir ne. In tajtanibu kaba'ir ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilkum mudkhalan karima. In tajtanibu kaba'ir ma tunhauna anhu, kaba'ir, nukaffir ankum sayyi'atikum, sagha'irakum, a nan sayyi'ati a nan sagha'ir ne, wa nudkhilkum mudkhalan karima. To a nan ya jama'a, tuba ɗin nan Allah subhanahu wata'ala ai yayi bayani cewa innama tawbatu ala Allah lil ladhina ya'maluna sayyi'ati sayyi'an su'a bi jahalati thumma yatubuna min qarib fa ulaika yatubu Allahu alaihim wa kana Allahu ghafurar rahima. Tuba da Allah yake so a yi, wa kana Allahu aliman hakima. Allah ya saka da alkhair. Shine tuba ga wanda yake aikata mummunan aiki da jahilci, thumma yatubuna min qaribin, ba ba'idin ba, daga jin ba kyau ya tuba, an yatruka al-ma'siyata fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha. Thumma yatubuna min qaribin fa ulaika yatubu Allahu alaihim. To waɗannan Allah yana karɓan tubansu. Wa kana Allahu aliman hakima. Allah ya kasance masani ne mai hikima, mai gafarta zunubai bayan an tuba. Walaysat at-taubatu lillazina ya'maluna sayyi'ati hatta idha hadara ahaduhumul mautu qala inni tubtu al'an walal ladzina yamutuna hum kuffar. Allah kare mu. Ba tuba ba ne wanda Allah yake so irin wanda yana aikata mummunan aiki sai mutuwa ta zo dab, ce yanzu kan na tuba, to bai tuba ba. Walal ladzina yamutuna hum kuffar. Haka kuma wanda suka mutu suna kafiran, wanda ya ce ya tuban ma barawo ne ƙato mai ɗaukan kaya, ya balla ƙofa ya tsallaka katanga da buhu a kansa, ya ruga a guje kuma ba mai kamo shi, sai ya tsufa. Yanzu da kyar ma yake tafiya, takawa da kyar, ina tafiya da kafa uku. Sai ce to yanzu kan mun tuba. To in ba tuban ba me za a yi? Haka kuma kilake da ta daɗe tana ɓarna, ta gama yayin ta malam, ta lalace, sai tallan goro da taba ta ajiye a ƙofar gida. Ta ce yanzu kan ai mun tuba. In ba ta tuban ba ina abokan yin? To saboda haka kar mutum ya jinkirta tuba sai ya kasa zunubin. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce inna Allaha yaqbalu tawbatal abdi ma lam yugharghir, ma lam yugharghir. Allah yana karɓan tuban bawa matuƙar bai kai gargara ba. To gargara ɗin nan ai lokacin da mutum ya kasa zunubin, to ala kulli hali kowanne ma gargara ne, ai ya kasa zunubin yanzu. Allah kiyaye mu. To Allah subhanahu wata'ala yana shimfiɗa hannunsa da dare. To hannu kamar sai ka awilhu awilhu, sai ka ce ƙudratuhu, yabsudu qudratahu wa mulkahu. Yana shimfiɗawa da dare don wanda ya yi zunubi da maraice ya tuba. Yana shimfiɗawa Da rana don wanda ya zunubi, da dare ya tuba. Yana ta yin haka hatta tadlu ash-shamsu min maghribiha. Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Kenan in dare yayi, Allah yakan ce ina mai tuba, ina mai tuba jama'a, ina mai tuba zunubin rana, ina mai tuba da daren nan. Idan gari ya waye ce ina mai tuba daren jiya da aka yi, an yi zunubi, an yi barna daren jiya, ina mai tuba jama'a. Ka Allah da rahama yake wani, amma a rasa wani lokaci, wani lokaci a samu kaɗan. Mun gane jama'a? To shine abinda Allah subhanahu wata'ala yake nema da mu yi, wato shine tuba. Wa man yamut wa lam yatub an wizrihi fa ila Allah jami'a amrihi. Wanda ya mutu bai tuba ba daga zunubi ba, to ka miƙa masa al'amarinsa zuwa ga Allah gaba ɗayansa. A nan shi ne wanda duk ya mutu wizru ne, ba shirku ba. Amma duk wanda ya shirku, in ya mutu yana shirka, in baka ce kafiri ba ne ma, kai kan ma kai ɗin ma sai an tuhume ka. Don Allah ne ya ce shi kafiri ne, kuma Allah ya ce na wuta. Amma wannan ya mutu yana sabo, amma fa akwai imani fa, aqida ta salafu salih mai kyau, amma shedan ya ja shi, munanan ayyuka yana yi. To in ya mutu sai ka ce Allah shi ya san yadda zai yi da shi. Ko kai ka sani? Yawwa. To amma wanda duk wa man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljannata wa ma'awahu an-nar wa ma lidh-dhalimina min ansar. Saboda haka wannan ana maganan zunubai ne, ba abin da ya shafi shirka ba ko kafirci. Jama'a mun gane wannan? Fawwid ila Allah jami'a amrihi, duk al'amuransa ka miƙa wa Allah, Allah shi ya sanya da zai da shi. Domin ya ce wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. In ba shirka yayi ba, in Allah ya so ya gafarta masa sai ya gafarta masa. Amma in yayi shirka kam, to wannan yanke in ya mutu yana yi, daga shi da rahamar Allah har abada. Allah kare mu. Tsofin karuwai idan su ma ba su yi kafirci ba, zunubin ne ba shirka, da tsofin barayi da tsofin 'yan fashi. Yawa wanda duk ya yi musun abin da aka sani bi darura, sallah, azumi, zakka, hajji, arkanul islam dinna, arkanul iman, da abin da ya shafi abin da Allah ya haramta, sata, shan giya, wani ya zo ya halatta su. To waɗannan in mutum ya halatta ya yi ridda. Allah kare mu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Alhamdulillah.
Masha Allah. Saka da alkhairi.
Amin. Akwai tambaya? To, bismillah. Na'am. A shine in ba ku yafe masa ba, shi muka yi bayani ai. In ba ku yafe masa ba, in yana da abin biya wajibi ya biya. In ko abubuwa sun masa yawa, ya ɗauki na wane, ya ɗauki na wane, ya ɗauki, ba zai iya ba. To ya fuskanci Ubangiji, in Allah ya so sai ya sa ku yafe masa a lahira.
To, alhamdulillah, akan wakallahu Allah saka da alkhairi. Allah ba mu ikon fahimtan abin da ake karantar da mu. Mun fahimta kuma Allah ka ba mu ikon yin aiki da abin da muka fahimta.
To, kamar dai yadda aka sani, wannan darasi yana ta tafiya. Muna fata Allah ya amfanar da mu da shi da kuma waɗanda suke sauraron mu. Kun san yadda al'amura ɗin suke ta gudana kullum, dukkan abin da ka ga ya motsa, dole dukiya ta shiga ciki, dukiya ta yi tasiri a cikin wannan al'amari ɗin. Akwai batun irin su data, batun gidan rediyo da shauran wasu ayyuka wadda dole kuɗi ne zai wannan aiki ɗin. Kuma shinan ku ne, babu wata hanya da za a bi iyaka kamar yadda muke haɗuwa a nan da kuma wasu hanyoyi da za a bi domin a samu yadda za a gudanar da wannan aiki ɗin. Don haka, insha Allahu, duk ranar da aka gabatar da wannan darasi, za mu gabatar da taimako a wannan guri in Allah ya yarda. Don haka yanzu ma ana bukatan 'yan agaji su zaga a nemi taimako fi sabilillahi akan wannan aiki. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu, Allah ya biya mana bukata. Shugaban majalisar malamai na Gombe ta Kudu zai yi ƙarin bayani kafin na Maladi zai yi.
To, alhamdulillah, sallallahu ala nabiyil karim. Akarmakallah, Allah ya maka kyakkyawar sakayya, ya biya da gidan aljanna, ya ɗayyaba zuriya gaba ɗaya. Muna addu'a wa mahalarta wannan karatu, Allah ya ƙara musu albarka. Akwai wanda ya bar kiɗinsa a jikin abun hawa saboda gaggawa, kar ya dinga yin haka, don wata ran sai ya rasa kiɗin, ya rasa abun hawan, amma ya je ya dudduba. To, da can tun da ake yi, ana ɗora wannan karatu ne a ɓangaren wayoyi, abinda yake nufi da data. Za akwai audio, akwai bidiyo, akwai hotuna, wanda wannan sai an kashe masa kuɗi na abin da ake kira data. To, amma yanzu akwai ana so a fara sawa a gidan rediyo. Dama abun za a fara, akan fara shi a hankali. Kwamitin, Allah ya saka musu da alkhairi, ƙarƙashin shugabancin Idris, abun nan Alhaji Idi, abun nan na fi son ce Bafa Idi ne, wato abun nan Idris Muhammad Nasir. To, sun yi zama suka ce to in suka zo yau za a nemi taimako. Kuma Allah da ikonsa, gidajen rediyon da kansu ma sun fara kawowa cewa gidan rediyo kaza ya ce mu za mu sa, wani ya ce mu ma za mu sa. To, amma kuma mun za su sa, malam, mu ma sai mun sa. To, shine yanzu abin da za mu sa ɗin ne, kafin su su sa, shine ake so kowa ya sa hannunsa a jihu sai ya sa. In aka sa, sai mu je mu sa. In sun sa, sai gidan rediyo shi kuma sai ya sa. An gane ko? Kowa ya sa, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Irin na malaye ni ne zan karba. Ni ne zan wani ya addu'a. To, ni ne za ka kawo canji kwasa. Yawa, to Allah ya saka mala, ni na kan ma da ka bani dai. To, sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد ورحم على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ya Allah mahaliccinmu mai kowa mai komi, muna tawassuli da wannan darasi da aka yi. Allah ya ba da lada mai ɗimbin yawa ga malam da ya karantar da mu wannan karatu. Allah maɗaukakin sarki ya masa sakayya duniya da lahira. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ba da lada ga duk wanda suka samu halartar wannan karatu, kuma Allah ya mai da su gidajensu lafiya. Allah maɗaukakin sarki ya mana albarka a cikin waɗannan ayyuka da muke na addini a kowane matsayi. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ƙara wa jihar Gombe albarka da zaman lafiya. Allah ya ƙara wa Najeriya albarka da zaman lafiya. Matsaloli ta inda duk suka bullo, Allah ya mana maganin su. Alkhairi kuma Allah ya ƙaro mana. Mu cika da Fatiha, Allah ya amsa mana. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. To, dan dakata, dan dakata, minti 1, ayi haƙuri jama'a, ko minti 1 ko 2, ayi haƙuri.
Assalamu alaikum warahmatullah. Wato bil munasaba, jiya mun je Jos meeting.